Malam Aminu Kano, Allah ya gafarta masa, Allah ya tada shi da annabi rahama. Halinsa na gari da gwagwarmaya da ya Allah, wannan shine makwancinsa wanda Allah ya masa rasuwa ranar 17 ga watan 4 1983, bayan an sha gwagwarmaya ta rayuwa, an yi wa talakawa hidima, da fatan Allah ya jaddada masa rahama. Salamu alaikum, ga mu a wannan gida, gidan Malam Aminu Kano wanda aka fi sani da Mambayya House. An gina masa wannan gida 1968, ya tare da iyalinsa. Wannan rediyo da muke gani rediyo ce ta Malam Aminu Kano. Zaman da ya Ingila ya ji ya yi karatun diploma kan harkar koyarwa. Malam Aminu Kano kwalinsa mafi girma a harkar karatu shine diploma da ya kan harkar koyarwa. Kuma zaman da ya Ingila yana yin irin aiki part time, in ya tashi daga wurin karatu ya je aiki gidan rediyon BBC dan fassarar labarai da zai dawo ito da ita. Ga kujerarsa lokacin yana Minister for Communication. Ita ma ana magana shekara 50 da wani abu. Rayuwarsa da ya kasance da ita jam'iyya biyu ko ce jiha biyu a lokacin Malam Aminu Kano, jamhuriya ta biyu, jam'iyyar sai ce PRP. Lokacin kuma da aka yi zaɓe ta samu jihohi guda biyu, da Kano da Kaduna, da gwamnoni da sanatoci. To akwai Abdulkadir Balarabe Musa, bayan an samu saɓani ya sauka da gwamnan Kaduna Abba Musa Rimi ya taking over, shine na lokacin da ya kama da ziyara a wannan gida nasa. A nan akwai wata malafa 1979, Malami kan ya tsaya takara zuwa 1980, ya tsaya takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyarsa ta PRP. Lokacin da ya je jihar Niger campaign, shine Fulanin Niger suka ba shi kyautar ta, kuma har Allah ya marasuwa yana alfahari da wannan kyauta ta. Mahaifin Malam Aminu Kano, Malam Yusuf, alƙali ne. Ita kuma wannan ba iya samu hoto, muka yi amfani da hoton kanwar mahaifiyarsa. Ita ma muka yi artist abin nan ɗinta, ita ce Mambayya ɗin da akan ce gidan Mambayya. Wannan ɗaki yana magana ne akan ƙuruciyar Malam Aminu Kano da makarantun da ya je da auren da ya yi da kuma 'yan uwansa. Malam Aminu Kano ya halarci makarantu wajen hawa uku zuwa huɗu. Ya fara yin Shahuci Elementary School, ita ce a bakin kasuwar Rimi. Daga nan kuma ya tafi Middle School wadda mukan ce mata Rumfa College a yanzu. Daga nan ya wuce zuwa Katsina Teachers College ta Katsina. Daga nan ya wuce zuwa Barewa College da ke Zaria. Ga baya shine kuma ya wuce Institute of Education a ƙasar London, inda ya je karatun diploma kan harkar koyarwa. Sai shi dama career ɗinsa da fara da ita ita ce harkar koyarwa. Malam Aminu Kano career ɗinsa bai fara yi ita ce koyarwa, wanda ya yi koyarwa tsawon shekara 8 kafin ya shiga siyasa. Malam Aminu Kano ya yi aure kusan sau uku zuwa huɗu. Akwai Ajiya Aishatu, shekara kamar 6 ko 7 da wuce, Allah ya mata rasuwa, ita ce na. Kuma a lokacin da ta rasu, a lokacin da ya rasu, ita kaɗai ce a gida. Akwai Asma'u, zaman sa aboki a aure Asma'u, ita ma tana nan da ranta. Akwai Hajiya Zara'u, wannan ita ce wadda Allah Ubangiji shi ta kaɗai ce suka samu haihuwa da shi, ita ta haifi Hajiya Maryam ga 'yar sana. Wannan Asma'un ita ce wannan ta Bauchi, ita ma tana nan da ranta. To wannan ce Hajiya Maryam na ƙarƙashin extended family ɗin shi ma iya ganin ta da ita da iyalinta. Ga tana Hajiya Maryam, ga ta nan, ga mijinta, ga 'ya'yanta nan guda huɗu. Akwai ɗaki nan da yake koyar da ilimin manya, wanda tahowar ana tunkaro jamhuriya ta biyu, Malam Aminu Kano yanke shawarar wasu makusantansa ya koyar da su ilimin zamani. Wani lokacin yanke shawarar wannan aji ya buɗe koyar da adult education a cikinsa. Bayan sun koyi karatu da rubutu, sai kuma ya ce bari ya juya ajin ya koma political education. Abin da ya shafi koyarwa ta Malam Aminu Kano nan, mun samu hotonsa lokacin da ya fara zama principal a Amar College tun yana yaro ƙarami. Ya fara daga baya, wannan kuma na adult education da yake koyarwa.
So wannan ɗaki kuma da muke ci falo nashi ne, wanda falo ɗin shiga ƙofar shiga bedroom na. A wannan falo yake zama kan kiyamun laili, kamar yadda za mu ga dadduma sanan, wadda ita wannan dadduma ga sunan da fara da wata karama kai. Nan gurin da muka sa direction, a nan gurin yake zama yake kiyamun lailinsa. Dan matarsa ita ta ba da wannan direction ma, ta ce a daidai nan yake. Malam Aminu Kano ya yi gwagwarmaya gudunmawa ta ɓangaren harkar addini, wadda da yawa ta jawo masa ɗaukaka na ya amsa sunansa malam ɗin. Dan shi Allah ya masa baiwa. In ya koma magana ilimin zamani za ka ce shi nan ya sani, in ya koma magana addinin ma haka. So wannan hoto da muke gani ya kawo shi Ibrahim ziyara ne ƙasar Kaula. Malam Aminu Kano bai mutu ya bar abin duniya ba, amma ya mutu ya bar tarin littattafai na addini wanda aka yi tattara baya da suwarsa ya kai littafi 2,800 da wani abu. Banda waɗanda baya da suwarsa da 'yan shekaru suke hannun mutane suka riƙa dawo da su, wanda kuma dukkaninsu suna nan. To saboda haka muka yi zazzaɓi wasu daga ciki, muka zo muka display ɗinsu a nuna sai daga mutane suka cewar irin fagen da Malam Aminu Kano ya shiga ta ɓangaren zamani da kuma ɓangaren addini. Littattafan nan da muka ce 2,800 da wani abu, akwai na addini a ci, akwai masu na ilimin zamani wanda shi ko ina ya taɓa. Wannan shine ɗakin da Malam Aminu Kano makwancinsa kuma inda Allah ya masa rasuwa ya shimanin shekara, muna magana shekara 40 da 'yan watanni. A ɗakin ne rasu kuma akan wannan gadon da muke yi da wannan barguna guda biyu, dukkaninsu a kansu ya rasu. Kuma wannan kyauta ce ma da tsohon shugaban Ghana Kwame Nkrumah mai bashi dan da ya kama ziyara nan 1960 da wani abu. Malam Aminu Kano kamar yadda muka ce bai mutu ya bar tarin abin duniya ba, sai tarin takaddu, sai kuma alherin da ake faɗa kan shine abin da ya bari. Amma kuɗi a asusunsa lokacin da ya rasu, abin da aka iya samun bincike tabbatar cewa naira bai fi naira 140 ba a cikin asusunsa na banki. Amma riguna kuma su ma ba iya samun ba, wanda iya wa'annan su za mu iya cewa su ne abin da ya mutu bai. Ba tarin abin duniya ba tarin sha ce yanzu yana riga kala misali 7 ya bar an ƙaro 4 ba zama 11 ba, za a ɗauki wasu fita, ba za a bari su taru ba. Malam Aminu Kano mutum ne mai girmama lokaci. Me yayi a rana cikin awa ɗaya, me ya aikata, wane da wane sun kawo min ziyara ba, so yakan girmama lokaci kuma yana ƙoƙarin adana bayanan wannan abu kamar yadda muka ce diaries. Wannan shine diaries sun saka suna iya wanda muka yi tattara shekara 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 bayan shekara. Amma ga ya gani ga 1961 da 64 da 62 da 66 haka dai. Wannan ita kuma appointment letter ne wadda ga wani ya naɗa shi minista 1967, original copy ɗin wadda aka yi masa Federal Commissioner for Communication kamar yadda muka faɗa ba, ya ce daidai yake da mukamin minista a wannan lokaci. To ita ce original copy ɗin, ga sa hannun ga wannan akanta. Wannan ɗaki ne da yake yi kamar meeting, private meeting ɗinsa, musamman an kama ziyara wanda ba mutane ne wanda masu mahimmanci za a yi wata magana ba, ba kamar gurin hira na ƙasa ba. So muka yi ƙoƙarin nuna aikace-aikacen da ya a matsayinsa na ministan sadarwa, wanda daga baya an masa transfer daga ma'aikatar sadarwa an mai da shi ministan lafiya. Malam Aminu Kano ya riƙe makamai guda biyu har zuwa 1970 zuwa 71. So wannan lokacin ba a yanka jihohi ba, ana yi gunduma-gunduma ko yanki-yanki. Arewa ta tsakiya waya ke cewa North Central, Abba Kyari yana gwamna, Malam Aminu Kano ya kai ziyara, ga Margaret Ekpo a bayan shi. Har yanzu dai muna cikin wannan gida na gidan Malam Aminu Kano, kuma mun sauko daga sama ɗakunansa da yadda ya rayuwarsa da komai. Muka sauko nan tsakar gida da ɓangaren matan shi kuma iyalin shi, wanda akwai ɗakuna guda biyu, kowanne ciki da falo, ɗakin uwar gida da ɗakin amarya. Wannan tsakar gida da muke gani dama can akwai wannan shuke-shuken, ba za mu ce tun na lokacin ba. Haka wannan rijiya. So wannan ɗaki za mu shiga shi, Ɗakin mace ɗaya ne a wannan lokacin yana raye, wanda shi ma yanzu a matsayin ta museum muka mai da shi ɗaki da yake magana akan tarihin yadda gwagwarmayar Najeriya da kafa 'yanci da tura mulkin mallaka suka mulke mu har zuwa ba mu 'yanci, har zuwa lokacin da aka ƙasa ta zauna ta ƙwaya ɗaya. Muka ɗau ɓangaren sarakuna, ɓangaren malamai da sauransu. To amma mun fara da kan mulkin Turawa tun da kan Lugard har zuwa kan Robertson, wanda shine mana handing over. To wannan ɗaki kuma da muke ci shine ɗakin uwar gida. Kuma da akwai ɗakin mu gidan mata biyu na gida, mun fito daga ɗaya ga ɗaya. Shi ma ɗakin mun yi ƙoƙarin mu bayyana wasu abubuwa da malami kan ɗin gudunmuwar da yi da gwagwarmayar da ya sha da abokan gwagwarmayarsa da suka taya shi, su ma ya kamata a shigo da su. Saboda haka mun fara da kan tun daga lokacin da yana yaro ƙarami, bayan ya shiga jam'iyyar NEPU an fara zuwa tarurruka da shi tun yana yaro yake shiga cikin manya. Malami ne Allah ya masa wannan baiwa. Gashi nan suna gana shi da Sardauna siyasa ba duk wannan adawa da ake ta siyasa, amma ka gani. So wannan shine hoton da yake nuna tafiyarsu zuwa Ingila. An yi magana NEPU, wani zai ce malami shine uban NEPU, shi ya fara. To Malami Kano muka yi magana akan NEPU, za mu iya cewa bayan mutum takwas sun haɗu sun kafa wannan jam'iyya, Malami Kano ya shigo ta. Wannan kicin ne, ɗakin girki ne, wanda su ma abubuwan da ya yi amfani da su ne. Kaga murhu nan irin na da, chimney, za a danna itatuwa a cika shi da itace, akwai gurin da hayaki ke fita ta waje ba tare da ya dawo cikin nan ba. Tukwane guda biyu ga sanda ake masa girki da ta tuwo da ta miya, duk ya yi amfani da wannan, masa amfani da su.